Ko ba kya ji na ne?
Ga nan zuwa.
Kin mai da ni ma mahaukaci kenan ko?
Yi haƙuri.
Har na shigo gidan na zaune. Ki kasa miƙo min wani abu.
Yi haƙuri, ga yana abincin ka.
Ni ba za ki taɓa min gwaninta ba, ba za ki taɓa burge ni ba.
Abincin ka ne.
Ne kan wannan ne.
Yi haƙuri. Abincin ka nake ta ɗarɗawa tun da.
Kuma shikenan na shigo gidan nan. Kin kasa fitowa ki min sannu da zuwa. A ɗauko shimfiɗa, mai gida ya maka shimfiɗa, duk ba yi min wannan ba.
Haba mai gida. Ka daina yawan mun faɗa, wata rana za ka iya rasa ni.
Ai wadaran naka ilalace. Ni dai duk wani daɗin aure ban san shi ba. Karamci da mutuntawa na zaman aure na kasa sanin ya ake samu.
In ka rasa ni za ka yi da nadamar rasa ni, amma ba komai, zan ci gaba da haƙuri da kai saboda ina son ka.
Billahi ladi ba za ki burge ni ba.
To ni da iyayena sun ce na yi biyayya.
Kin kawo min abinci ba ki kawo min ruwa ba, sai ki ɗauko dan fareren kwanon ruwan sanyi ki ajiye mu. A mai gida ga ruwan sanyi. Sai kuma ki kawo min wato ishaƙe ni. Na mutu ma ke baki da asara ko?
Ya haƙuri, bari in tashi.
Ke gafara nan. Sai a zauna kurin ane mana ƙarya. A mai gida da na rasa ka ba zan aure ba. In na rasa miji kuma ni da aure sara abada. Ana kai ka makabarta kuma mijinta a hannu.
To kai haƙuri.
Mun riga mun gane lagon ku. Sai ki kawo min ruwan tukunna. Ruwa ya kamata ki fara kawowa. Amma kin kawo min abinci ya shaƙe nan mutu ke baki da asara.
Ya haƙuri mai gida, ai na fi kowa babban asara.
Kai Allah ya wadara naka ilalace wallahi tallahi.
Ana so na rasa ka wallahi, ka san na fi son ka da komai. Bari
Babu Allah ya sa ma ki rasa ni, kar ki mun wata magana. Sai mace ta yi ma ƙarya ta ce in ta rasa ka ba za ta yi aure ba. Ran da aka kai ka ranar za ta yi miji. Duk ƙarya ce wallahi. Kai, hakura tsami. In Allah ya haɗa ka da mace ƙazama, dai ka yi haƙuri. Wai zan tambaye ki wani abu. Ki gaya min tsakaninki da Allah. Wai kina yin wanka ko kwa ba kya wanka? Ni na ji gaba ɗaya tsami kike yi.
Ina wanka. Ina wanka mai gida.
To, ina cin abinci. Miyan nan an soya ta, amma na kasa gane ƙanshin tashin miyan nan. Na kasa gane ƙaurin dauɗa da kike yi. Ƙaurin dauɗa ya zo gaba ɗaya da shashe min ƙanshin abincin da nake ci. Mana kurin dai ina jin yunwa ne fa ba zan iya zama ina cin abinci kina zaune ba. Daidai gwargwado. Allah ya taimake ki, Allah ya baki ilimin iya gyara miya. Amma ɓangaren tsafta ce wannan babu, ki rasa wannan. Za ki hura min gashi a cikin abinci. Ki rage min fifitan nan da Allah.
Mai gida, wai ina maka ganin ka ji.
Kar ki min wannan daɗa min zafi kike yi. In ban da cewar kan na cin abincin nan, na san cewar kaina na cuta. Wallahi ba zan ci abincin nan ba. Amma dai ina ci dai kurin dan dai na san cewar na ci na nemi lada ba dan komai ba.
To mai gida, ka yi haƙuri.
Wallahi kuma ba zan yi ba. Matsalar ki rashin tsafta, amma kin iya girki. Kin iya girki wallahi. Ina ruwan yake? Ruwan ma ni zan ɗauka da kaina. Saboda ke ba tsoron Allah kike ba, ki san ladabi a zaman aure ba. Ni zan ɗauki ruwan ma in sha da kaina? Ya? Kuma kin ba kina ta min firfita. Nan ga kura ta kar gidan biki share ba. Ki za ki zuba min kura ba cikin abinci ba. Za ka ki zuba min kura cikin shinkafa. Dan Allah ta kike shiga ɗaki, wallahi tsami kike yi. Tsamin dauɗa kike wallahi.
A dinga haƙuri.
Nace tsami kike wallahi, sai wani bauri kike wallahi.
A dinga haƙuri da rayuwa mai gida.
Nace tsami kike yi kamar kaɗan ya niko. Wani bauri kike kamar kaɗan yadda aka nika wallahi. Kai Allah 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 ka hutar da ni wallahi.
An zo shiga kwalliyar ba?
Wallahi har yanzu kwalliyar nake gaya maka. Hodan ne da na shafa sa na ga bai min ba, sai na ƙara wani. Na ƙara shafa wani. Yanzu kaga tas tas.
Gaskiya ne. Ina abinci na? Yunwa nake ji.
Abinci? Ai mai gidan gaya maka ko kicin din balle ka ba balle in ɗora. Wallahi ban yi ba to ai ban gama kwalliya ba, kai ma ka san tunda ban gama kwalliya ba ai ba zan iya shiga yin aikin komai ba sai na gama aikin nan da yake kan gabana.
Haba Zaliha. Haba Zaliha. Wani irin baki ɗora girki ba? Zaliha, ki tausaya min mana. Yanzu kullum a ce magana ɗaya sai dai ki zauna ki ta kwalliya, ba za ki ringa ɗora abinci akan lokaci ba?
To mai gidan banda abun ka kai ma fa girkin nan fa ka iya ka shiga kicin ko in bi ka a baya.
Ina gama zan shiga, ka fara yanka mana albasa.
Zaliha, wannan kwalle wai ba ni ake yi ba ne? To ba sai ciki na ya ɗauka ba sannan zan ga kwalle ta yi kyau?
To mai gidan, banda abunka ne fa ƙwallon nan nake fa ma kaina nake, ba kowa nake wa in ga kaina yayi kyau. Kai kuma in banda abunka girkin nan fa ka iya, me kuma na damu na? Dan Allah ka shiga kai. Kuma kana cewa wai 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 in kana jin yawa ka kalla ba ni kai nake wa ka kalla, ni ina ruwana ni wallahi tallahi da in daina kwalliya gwara ka kwana da yunwa. Ma sha gari. Yawwa, haba. Sai yanzu na gani fes fes na yi kyau. Mai gida, sannu mai gida. Wai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Eh mai gida, yanzu cikin wutan zaka shiga dan matsaka ka ƙone. Inna lillahi, yanzu hura wutan mai gida ta gagare ka. Ko Allahu akbar.
To da kin zo kin dora din duk wannan haka zai same ni? Aiki na ne hura wuta?
Ga maza suna wasa da kura, ga wasu kuma suna wasa da maciji, amma kai wutan maka kunna wuta ta kama ma ya gagare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka zaka yi girkin? Inna lillahi wa inna ilaihi. Mai gida, ai ka gama feso mana yawo a cikin abincin nan.
Kin ga Zaliha? Ki zo ki aikin ki dan girman Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama in fita in zauna.
Wani? Ai ni yau in gaya maka yadda na yi ƙwallon nan sai dai ka gama ka kwashe mana ka kai mana ɗaki mu ci abinci. Amma wallahi ni ba zan iya shi. Kai ka ji zafi. Wai.
Masha Allah. Kina ina ne? Ya ki fito. Fito. Riƙe butan nan. Na fito daga banɗaki. Na ji kina ta magana ɗazu zan kina cewa ko za a yi me? Ko za ki me?
To dama mai gida zan je anguwa ne, nake so ka taimake ni da kuɗin mota.
To, bayan ke matsalar ki baki da aiki sai tambayar kuɗi. An wani ta karkare sai an karya ni.
To mai gida, an ban tambaye ka ba zan tambaya.
Ai baki sani ba. Ke ce baki ga ni fa ba burge ni kike ba.
Me za?
Sautari wallahi ba kya burge ni.
Ina
Ina kin magana. Ya. To kuma kina matata ma Allah na tuba. Ai wani lokaci zaman aure daban kuma gigitawa daban.
Kai haƙuri, wata rana sai labari.
To na ji zan baki, amma dole zan ja miki kunne. Magana ta ƙarshe, da kin je gidan barkar haihuwan nan, kina zuwa ki dawo gidanki ki zauna.
Na maka
Ba wai a zuwa ta bin gidaje ba.
To mai gida, ai dama Ina zuwa zan dawo.
Ne kurin. Wallahi ba burge ni kike ba.
Me zafi, me na maka?
Ina gaya miki ne kar ma ki tunanin cewar kina burge ni.
Kai haƙuri.
Ba wai burge ni kike ba, haƙuri nake yi.
Wata rana zan burge ka, kai haƙuri.
Babu ranar da zaki burge ni.
To shikenan.
Haka kurin. Sai an ɗauko mi girbi an kai da zaki burge ni? Ina rayu biki burge ni ba, ba sai kuma an wannan ba. Bari in jiƙa ki da kuɗi. Tunda kin wannan zan jiƙa ki. Yawwa. Ai in dai da zaman aure ko kuma da 10 zan baki, riƙe yar Murtala ɗin.
Naira 20 ɗin ma sai na roƙa.
Ya?
Na gode, sai na dawo.
Kar Allah ya sa ki karɓa mana. Kina min rashin mutunci fa. Sai wani ɗaurin kallabin ki kamar an saro kabeji. Zaman aure kenan.
Mai gida. Wai me kake a ciki kana magana kai kaɗai sai ka ci wanda hauka ya fara kama shi. Mai gida, kai fa nake jira, rana yi take wallahi. Ka san ba daɗin sha'ani ka fita a ranar zuwa anguwa.
Don ana nema a haukatar da ni mana. Kai da gidanka ba ka jin daɗin zama a cikin gidanka? Yanzu kin tafi sai yaushe?
Ka san shi sha'anin suna ba za a tashi da wuri ba gaskiya sai da yamma, ni kuma gaskiya ba zan iya taho a ranar nan ba sai rana ta yi sanyi.
Eh, an iya fita a rana ba iya dawowa a da rana ba. Saboda girman Allah, tun safe ba ki dafa komai a gidan nan ba. Yanzu ki ɗora wani abu da zan ci ma ko da ba kenan, amma kin iya kwalliya ki tafi gidan suna, amma biki iya ɗora mijinki abinci ba.
To in banda abinka mai gida fa bakinka na fa kai kaɗai ko za ka iya sha ka kwanta. Kai bacci.
Naji, shikenan gashi. Ƙara.
50?
To, ba fiye wata kika ce za ki sha ba, ya isa ₦5 ne ko 10 sai ki sha.
Ai kin je gidan bikin abinci zaki ci. Ni ko nan sai A'a, ƙarya da ciwo mari da zafi.
Kai maimakon da ka bani 500 ko 1000.
Ai dai yaba kyauta cikwici.
A kullum cikin babu haka da za ka ƙare.
Da kina kyautata min me ba zan miki ba?
To me ba yi maka ba?
A
Ba a dawo lafiya.
Kin ga dama ki zauna a can. Akan me zan ci a da lafiya?
Haba ƴan uwa musulmi. Kai malam, kai. Har ka yaba masa bulo wallahi, har ka yaba masa. Tsaya tukuna, tsaya tukuna, tsaya tukuna, tsaya tukuna, tsaya tukuna, tsaya tukuna, tsaya mana. Kai, tsaya mana. Kai baka da hankali? Kana musulmi? Za ka zara wuka? Tsaya tukuna, da zo daga nan. Ka tsaya. Karewa bayan sa kallo, ka ga bayan sa. Ka ga dai bayan aiko.
Na gani, na gani.
To ku gaisa, ku yi musabaha.
Kai ba zan gaisa da Ba zan gaisa da shi ba.
Kai nake ku gaisa man. Wallahi zan ninka ma kara.
Mu gaisa.
Ba shi hannu. Ba shi hannu. Ni mai unguwa dai kaga gaya masa. Wannan tunda muna tsaya tsaya da Allah.
Ya biya mutane kuɗin su. Ya za a yi dan akuya ta kasa ka ce ka karɓa bashi.
Ya saya.
Har yanzu ka siya ka kasa ba mutane kuɗin su. Magana ta Allah da Annabi. Ni ba na son irin haka wallahi.
Suna ne maka maganar kuɗin akuyar mutane ka ki magana. Dan Allah ka ce wani abu.
Kuɗin akuya yana gurin sai na haɗa kuɗi sannan haɗa in
Ba magana biya da magana guda ɗaya shine ya biya.
Shi ne kuɗin.
Ya za a dinga kawo maka mutane don sun yanka akuya kuma sai ka siya abu lakanta baka ba su kuɗin.
Za ka san yadda rayuwar da take. Wani lokaci za ka fito da wani tunani na daban. Ka gane ko? Kuma ni abin da ya kona mun rai sarki da yake jinjina maganar nan. Na ci daɓuri, na ci daɓuri. Kaga shi wannan na zaune sai ya ce ban kyauta ba.
To ya san hali ai ko?
Kuma daɓurin nan wanda ya samu ba kyalewa zai.
Ba kyalewa zai.
Wallahi ba zai ƙyale da.
Wa zai ƙyale daɓuri ka samu daɓuri? Ina?
Sabo kenan. Dan mu daga kafa da Allah da sauri. Mu daga kafa mana sabo.
Wai wai haka kai kuma suka
Yin girki, na san girki sabo. Ka gane ko sabo?
Ina jin ka.
Ni da gidana za mu je. Ba na jin wata matsala. To amma kai ma na san ka tanade mu.
Eh, yanzu abin da za a yi.
To ina jin ka sabo.
Tsaya a nan sai in gaya ma iyalin ta dan kintsa.
Yawwa.
Kaga an gama girki sai mu shiga.
An gama, ka gama Wannan shine sabo.
ba ma je mu jira mata ba za mu san ba mu san a ina Eh, wani hali take.
Ka samu akwashi mai kyau. Eh, ka samu akwashi mai kyau. Ka yarfa mana girki ina kwa gida ni maudi. Haba mala. Kai. Ai ni da safe sai dai babu mai shiga tsakaninmu wallahi.
Zaliha manyan mata.
A'a, mai gida. Ashe ka shigo.
Ana nan ana kwalliya.
Allah ya yi haƙuri ban ji shigowar ka ba, ina ɗan gyara farce ne.
Na ga alama. Kin ga? Allah bar gyaran farcen nan. Tashi ki kintsa ki ɗauko mana abinci tare da abokina mu da muke mu samu mu ci mu koma.
To mai gidan banda abunka na yin tunda an yi karin kamallon nan ni fa ban yi abincin rana ba. Dama ce tunda mun karya da safe ai ba wani amfani in yi girkin rana kawai nace na haɗa da na dare.
Me yake damun ki ne don girman Allah? Wannan wani irin rashin mutunci ne kike mun? Ya zan zo da abokina ki ce mun wai saboda mun karya ban kawo abincin ba ne ko menene? Inda ban kawo ki ce ban kawo ba?
Mai gida ni fa ba zan iya yin girki a cikin ranar nan ba. Kuma baƙon nan da ka shigo da shi shigo nan bashi ruwa ya sha. Haba.
Dan girman Allah kina mun adalci wannan abin da kike yi saboda Allah. Saboda Allah kina mun adalci.
Yanzu mai gida so kake kai terere da mu a tsakar ranar nan gashi bako yana bakin ƙofa yana jin ka kana iyo. Sai ka nuna halinka a fili.
Maudan ne zan ce miki zaki ce mun wani baki sai na daga nake ba? Baki san maudan ba shi aka yi auren ki ba har zaki buɗe baki kice mun wai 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 na dago ba.
Banda abunka ka ce mu mode ne mana. Ka shigo da shi da Allah shi bako ne ai shi ma zai iya shiga kicin yayi girki. Da Allah ka shigo da shi ya sha ruwa ya tafi.
Wannan ba kana ba ne. In zaki canja hali ki canja hali. Wallahi ki daina wannan abin da kike ba mutunci ba ne ba kana.
Kai ta ihu da kana tona kanka asiri abokinka yana waje. Yauwa makwabta ma suna jin ka ba za a yi girki ba. Shi maudan bako ne.
Nan zan yi shimfiɗa nan. Ko mu yi shimfiɗa can ko mu dawo nan. Saboda kishin giɗewa. Yawwa za a biyo ka da girkin? Ka ƙi magana. Da yajin ne bata daka ba? A miƙo mana girkin sai mu dama shi da siga.
Yarinyar nan ashe ba ta da mutunci?
To.
Ita mai ɗakin ka?
Yo, inda barkono ne bata daka ba ma, ba sai mu shiga mu daka da kanmu ba?
Wannan gaskiya ne.
Wai tun safe zan fita na ɗauki kuɗi na bayar. Na ce a yi girki, idan lokacin cin abinci ya yi zan da an ci abinci. Na ga lokaci ya yi, hantsi ya fara dukan ludayi, na je na ɗauko ɗan uwana amini na Maude. Na ce zo mu je mu ci abinci a gida na kam. Wai ashe yarinyar nan ko ɗora ba ta yi ba.
To. Kana so ka ce min tabarmar hauka tabarmar kunya ce kake naɗe ta da hauka? Ba ya abinci ba kenan. Kai min adalci kenan, Sabo?
Kai ma dai wallahi. Ni an mun adalci a cikin gidan?
Ai na ce kai min adalci kenan.
Ni an mun adalci a cikin gidan?
To shi kenan. Yanzu dai mu tafi gidana.
Ko?
Zan fita kunyar ka, mu je gidana.
To ai ni da kai dama.
Na girki ne, mu je.
A'a, kash.
Wallahi na gaya ma.
A'a, na san wannan.
Banda girkin har da dakakken yajin kalwa za ta yi wannan, kar ka ji komai.
Ai ga wannan yarinya ko in koma ne in same ta ne abin nan, a'a.
Zo mu je gidana wallahi. Ai na san cewa dama za a rina.
Eh eh.
Wallahi Sabo, ka gode Allah.
Da aka yi me?
Matarka kurin nake ta tunani. Haba malam.
Ban gane gode Allah ba.
Mace irin wannan ga ta mai tsafta, tunda muka je kwalliya take yi. Turaren nan kala kala na ta fesawa. Ni wannan nan ni na samu wannan na gama aure.
Ina amfanin baɗi ba rai?
Akwai.
Ah, kana kallon bakin cikin da aka tafka mun a cikin gidan nan.
Akwai amfanin baɗi bare wani ya mura.
A ina?
To.
Na zo mun kanshin ba sai da ruwan ciki ake jan na rijiya ba?
Kai ba za ka gane ba.
Me amfanin haka?
Wallahi.
Ka zo nan an daɗe, nan an shafa katamburi, nan an shafa waye, an zo an barka a zaune.
Yanzu tun da gidanka mun kwashi ƙanshi, mun kwashi turare, mu je gidana mu kwashi wasko.
Ko?
Allah wallahi. Nan mun ɗau ƙanshi a nan, can kuma gidana mu kwashi girki a can.
Allah ya taimake ka.
Mu je mu kwashi wasko.
Kai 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 sa'a. Da ka kwaso yunwa kamata ka ta ni ko nan tana nan tana shafe shafe, ta shafa nan, ta saka tamburi can, ta sha can.
Kai ka
Ai kenan.
Kai ba za ka yi ɓacin rai ba.
Ya ba zan ba rai ba?
In dai za ka zo gidanka ka ga matarka wasai wasai cikin tsafta, ai ba zan ɓacin rai ba.
Yo, ba sai da ruwan ciki ake jan na rijiya ba?
Yanzu mu je gidan nawa. Sai mu tsaya ta gurin ƙwato ne.
Ayyo, ba dole mu je gidanka ba? A jijiya fa nake ji ne?
Mu je in karɓa mana kifi.
Ko?
Allah wallahi. Karɓi kifi sai mu ƙara
A jijiya nake.
Ai wato baka sani ba.
Na kusa sani.
Ka san na ce mai rigan gaba saboda da abin da za mu yi da mun kare sai mu dandali.
Eh.
Ai wani burge ni kake wallahi. Ni fa kaga muna ta tsumayi kuma wannan ta jibge mu.
Kai dai kace mu zo, shi sa na zuba nake zuba. Alaikum.
To kuma ke da muke ta jiran ki.
Ya haƙuri mai gida, ai na zo. Abinci ku ci.
Kuma sai ki ka mana cokali da? Karo mana cokali da Allah. Ga fa girki fa. Ke gafara na da Allah can. Ka mana ruwa. Ka banni in dai wannan ce ka rabu da ni. Mata su wani lokaci zuma ne, dole sai da wuta. Ka yi shiru baka fara ci ba.
A'a, to ai maganar ka ce na tabbatar da haka.
Ga ruwa mai gida. Sannu, ina wuni? Na gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya. Kin ga yau sai yau na zo gidan naku.
Eh wallahi, sannu, mun gode.
Yauwa, ya ba komai. Masha
Dala da ki kin tsaya mana ka. Ya ki ciki da Allah, kar ki ƙara fitowa sai mun gama. Ka rabu da ni gwangwaje mata. Ai baka sani.
Masha Allah.
Wata rana muka je zakirai ni da Malam Hashimu. Na zauna zakirai.
Kai, shukran.
Kina nufin santi nake yi kike wani kike kashe kunne?
Da ba za a kai. Yana abin to ya ci ai santi.
Ka gane ko? Muka je zakirai ni da Malam Hashimu, zikiri muka je.
Bari mu gama wannan zikirin.
Muna zaune a rumfar uwa ni wato. Har muke sake leƙo mu fa, ina gaya miki fa. Shikenan.
Ci abinci da Allah, kana ta abin nan. Ne nake da wannan mai dafa wannan abincin, ina zan yi wani surutu.
Ni kuma kullum burina na ganna a gidanka. Kullum burina kenan.
A an yanzu na ga guri kuma.
Ina maka zancen zuwan muzakirai.
A radi na ga guri.
Muka je zikirin kwana 4. Ka ɗauki abincin.
To mu ci abinci kasa kana magana zakare da zikiri?
Shikenan. Kai ci abincin, ni bari in sha ruwan.
Kai!
Ai sai mu wuce ko?
Allah dai ya yi wa matan uwar gida albarka.
Bismillah. Amin, tahi mu je da Allah. Kai kana wani ɓata lokacin ka.
Kama ni, kama Kama ni mana.
Wannan fa biyayya ce ta aure.
Eh, ayo Allah.
Ko ta girki ko ka ta girki ma lada take nema.
Ai kaga na ci na.
Zo ki ebe kwanukan nan.
Inna lillahi, bana wannan
Kina kwanuka.
Ga ni nan mai gida na.
Zo ki ebe.
Uwar gida, zan wuce.
Ebe su da Allah.
Na gode.
Mu je da Allah. Gafara, zan sa takalma na.
Na gode. A gaida.
Kana wani abin nan. Mu je. Je ki da Allah.
Na gode. Girki yayi daɗi wallahi. Girki yayi daɗi.
Ya ki kina wannan abin nan. Mu je. Zo mu wuce da Allah.
Me haka?
Saura kuma in wannan ki ce min ki min rashin kunya.
Haka kake mata dama?
Zo mu tafi da Allah.
Eh? Shukura.
Ai baka sani ba. Ka san na daɗe ina cewa da ita za ka zo. To kaga baka zo ba sai yau ɗin nan.
Gaskiya ne. Malam Maude.
Ni gida zan koma.
Eh, koma, ban ga laifinka ba.
To.
Amma ni Maude, magana ta Allah zan baka shawara.
Eh. To sabo. To sabo.
Ka ga wannan ta halakar da kake aure?
Eh.
Yarinya kamar ta haɗa jini da dangin bare bari?
To.
Ka riƙe ta hannu.
Dangin bare bari ko kuma dangin bari bari. Ka san wahala inda take.
Bare bari mana.
In dai wahala ce za a rinka cewa bari bari, to dangin bare bari ko kuma dangin bari.
Bare. Yarinya ta ji girki?
To haka ne.
Wannan shine shawarar da zan baka.
Ai ka gani ban san dan kore na ɗauko ba sai yanzu.
Dan kore?
Dan kore mai ɗaki na mana.
Dan na waya maka gaskiya?
Wannan har ka ban shawara riƙe ta amana?
Ya ba zan gaya maka ba.
Dan Allah kai ne kai aure. Eh.
Eh.
Ni kuma wannan shawarar da ka bani da na danki mai ɗaki na na riƙe ta hannu biyu biyu, ƙwaran danki kunama in na ji zafi ta harbe ni na jefar.
Ka riƙe.
To.
Ka riƙe ta da hannu bibbiyu.
Na riƙe na cika.
Kar ka cika. Kar ka cika.
Na riƙe na cika.
Kar kul kul kul.
A to. Shikenan. To sabo.
Wannan yarinyar ita kaɗai ce a cikin dubu.
To sabo. To sabo.
Dan Allah dan Annabi ka riƙe yarinyar nan ka yi dace.
Sabo.
Ya ba zan gaya maka ba.
Dan Allah kai ne kai aure. Ka yadda cewar kai ne kai aure kuma kai ka auri mace a barkwatanci. Amma ni wannan mai ɗaki shi san da yake masa yayyu.
Yo ai ni ma zan faɗin ce mai ɗaki shi yasa inda yake mai yiwu shi isa nake baka shawara.
To.
Ka riƙe taka.
To shikenan. Na ji na riƙe, kai ma ka riƙe taka.
Kai.
Kowa da haɓasa zai yi tagumi, ka riƙe taka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, kai ma ka riƙe taka, ni ma riƙe ta ba.
Ni yawwa.
Matsalar kuma kowa ya haƙuri ya haɗiye matsalarsa.
To ni ma dai shi isa nake cewa kai ƙoƙari ni na sani abu.
To mu je raka ka.
Ko?
Mu je raka ka.
Shawarar da nan na baka shawara ta gari?
Eh. A'a, to ai kar ka ce wai kamar ko na ji haushi ban raka ka ba.
A'a, in ni dan ka ce zaka koma cikin gidan nan ina zan ji haushi.
Amma ni tunanin da na yi na gane cewar kai ne kai aure. Matar da nake buri Allah ya sana aure. Yawa, ni dai ina baka shawara. Kai ne kai aure. Kuma ina nan na ta roƙon Allah ya sana aure mace kamar matarka.
Amin.
Amin dan girman Allah.
Amin. Allah ya ba.
Allah ka amsa.
Ko ba irin tawa ba.
Allah ka irin taka.
Ni ma Allah ya ban irin.
Amin amin.
Assalamu alaikum Zaliha. Zaliha. Wannan ina tace? Zaliha.
Gani mai gida.
Kina jin ina kira kuma ba za ki amsawa ba?
To amma ai kunne ne yake ji, baki kuma zai baka ansa ya haka.
To abin da kika yi, na gode. Kin nuna min ban isa da gidana ba. Kin nuna wa baƙo baki da tarbiyya. Kin nuna wa baƙo na cewa ban yi dacen mace ba. Saboda wulaƙanci in zo da baƙo ki masa wulaƙanci a gabana. Wannan rayuwa ce? To kin ƙi dafa abinci. Amma shi ya nuna min cewa ya isa da gidansa. Mun je gidansa mun ci abinci mun rai da lafiya. Kuma matarsa 'yar mutunci ta karɓe ni hannu biyu ba irin tawa ba. Ta san darajar mijinta, ta san darajar abokan mijinta. Saboda haka in za ki sake hali, ki sake hali. Idan ba za ki sake ba, gaskiya ina tausaya wannan halin naki.
Kawai mai gida, in tambaye ka. Shin auro ni kai ka aje ni a gidanka na saboda in maka girke-girke da dafe-dafe ne, ko kuma dai ka auro ni a matsayin mata aure?
Ni kike gaya wa haka?
An gaya maka, kai ka fi ƙarfin a gaya maka magana ne?
Ni kika gaya wa haka?
An gaya maka me za ka yi, kuma na masa wulakanci, gobe ma in ka kawo wa'insu wulaƙanta su zan yi. Eh? Me za ka yi? Kai din me ya hana ka je ka zauna ƙarƙashin kicin kai masa girki?
Ya miki kyau. Ya yi.
Rainin hankali. Ba za a yi girkin ba nace. Da ka ci abinci a gidansa, me yasa baka tare a gidan shi ba? Eh?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wannan kwan waye cire shi? Wannan kwan na ƙofar ɗaki waye cire shi?
To mai gida, ya ɓaci ne.
Daman sanadi nake nema. Zan fito miki a mutum. Na ga cewar ke har yanzu baki gane me nake nufi ba. Ina ta miki kwana. Ina ta miki wani, ina ta bi ta bayan fage. Kin kasa gane me nake nufi. To ranar wanka ba ɓoye wankan ci ranar wanka ba ɓoyen cibi. Zan fito kaina tsaye na gaya miki me nake nufi. Aure zan ƙaro, aure zan yo, zan huce haushi. Na gaji da zama da ke. Ke biki iya kwalliya ba. Duk wani abu da zaki entertaining din miji, ki burge miji. Wani ki ja hankalinsa ki burge shi, ke biki sani ba.
Mai gida, kana maganan bana son gayu.
To.
To, baka sai min kayan kwalliyan nan ba fa, kayan kaina ba su ishe ni ba, balantana in yi maka gayu. Sannan magana aure da kake cewa za ka yi, Allah ya kawo ta lafiya mu zauna lafiya, ba shi kenan ba, tunda ba kaina za ta zauna ba.
A ni gafara na. Har kike cewa wani wai Allah ya kawo ta. Duk ran da amarya ta zo gidan nan sai kin bar gidan nan. Ni na gani na hango wannan.
Magana ya girme ni.
Domin kar ma ki tunanin cewar amarya za ta zo ki bararraje ki yadda kike so a nan gidan. Idan amarya ta riga ta duka ko ta shigo, to kuma sai abin da ta ce, akalar gidan nan tana hannunta.
To, Allah ya baka haƙuri.
Kuma wannan kwan sai an fito min da shi. Wallahi tallahi sai kin fito min da wannan kwan ƙofar ɗakin. Domin a nan ɗakin za ta zauna tun da ya fi girma.
Glove kan na riga na sa shi a bola.
Idan ya fashe ki tarkato ki zuba min a leda ki ɗaure min ki ban kana. Magana nake miki fa. Amma wannan kwan sai an dawo min da shi.
To ai ya fashe ne ya.
Ai nace ki fito min da kana ki ɗaure min shi a leda ki bani kana. Yawwa. Ba zan wannan.
Zuciyanka.
Kina nema fa ki rena ni fa. Kina nema ki mai da ni soko fa. Yawwa, na shigo a daidai kenan. Ah, kina ji ko? Ca na ce da Allah ki tarkace 'yan kayanki ki sa a kicin ki rufe ki shiga ɗaki ki ɗauko 'yan kayanki na sauwaƙe miki na sake ki. Saboda ni magana ta gaskiya ni ba burge ni kike ba. Ina zama ne da ke zaman haƙuri, zaman ƙaddara. Ana ta nuna ni. Aure ana taimaka kallon mai aure, ni ban san daɗin aure ba.
To mai gida, tunda ka sake ni, Allah ya sa haka ya fi min alkhairi.
Amin amin.
Na ma Allah godiya.
Allah abin godiya.
Saboda ban maka komai ba ka kore ni.
Wannan gaskiya ne.
Amma ba komai, zan tafi gidanmu. Insha Allahu zaka ga ranar sakayya.
Yawwa.
Ba komai, ni zan tafi.
Allah na gode ma. Yawwa. Wannan daman
Na yi haƙuri.
Wannan daman nawa ne. Haba malam, na gaji da wannan wahalar wallahi. Ina ta neman Allah ya kawo mu mafita, yau Allah ya kawo mu mafita. Ki dan ko ki zo ki fita. Ba fa zama za ki ba fa. To. Sai ɗan yara gumi na nake ci, ina nake ci. Ai baka sani ba. Ka san tunda na hango ka nace to na ga ka ki magana.
Dokin iska ɗan silinge.
Dokin iska ɗan silinge.
Wallahi.
Ka san yau a cikin farin ciki nake.
Kaga fandiri ko nake cikin fandiri kamar yani na hau ɗan silingen.
Haba malam. Saka yau nake ji na. Ba wani nauyi, ba wata matsala. Na rabu da ita.
Au. Jiran da nake ka zo kenan.
Haba malam.
Na sallame ta, na antaya ta.
Ka burge ni wallahi.
Ka burge ni malam.
Da na so ne wani abu.
Ne.
Dan tsakuro min gyaɗan.
Ga taran ka tsakura kuma.
Yanzu abin da za mu yi da kai, so nake kwar gidana mu mai da shi dandalin yan caca.
Allah.
Allah wallahi, tunda ba ni da aure.
Ni ma ba ni da shi kuma ga ba mai Wallahi.
Ko ba haka ba ne? Wanda ya zo ya aka ce ya zo ya yi turancin riga ko mashin, sai na shigar gida na yi kwana a ciki.
Shi kenan.
Ya wannan shi ne kurin.
Me ta musu?
Idan Allah ya haɗa ka da mace wacce ba ta da hankali ko ba ta da tunani, matar aure, to kai baka san darajar daɗin aure ba.
Ai ni
Yanzu abin da za mu yi da kai, mu ƙara sarin far'uwar tuwo. Ka gane ko? Ita ma uwar tuwo ta san cewar ba mu da aure.
Allah.
Allah wallahi. Ai dole ne sai an san ba mu da aure.
Ai mun ko yanzu shiga gari ba kama
Shi ne kurin.
Dinni ta faɗi sha.
Kwani inda kwana
Ko da ka tsallako ciromawa.
Zaka?
Ka gane ko kurmin kogi.
Ni gaskiya malam ba zan saurare ka ba dan saboda na san ba wani abu ya kawo ka ba, maganan Maude ne, ba zan tsaya ba, ba zan kuma saurare ka ba.
Baiwar Allah, mai da wukar. Mai da wukar. Ni ina kika gani ba Maude ne ya turo ni ba, ni na turo kaina.
Kana nufin wai ba wai ka zo maganan sasanci ba ne, kawai ka zo dan kanka?
Ban zo gurinki da niyyar maganar sasanci tsakaninki da Maude ba.